You should not implicate your health or your imani in trying to burge maza. That is just it. Don't do it. Duk inda aka je aka dawo, duk abin da ya faru, don't do these things. So wannan bidiyon na mata ne, idan ka san kai namiji ne ka lallaɓa ka ƙara gaba, saboda bidiyon nan zai ɗan iya baka haushi. So abin da nake so na ce shi ne, na daɗe abin ga da nake so in yi magana kai yana ƙona min rai, yana bani takaici. Me yasa mata, mafi yawancin mata yanzu, majority of women, gaba ɗaya rayuwarsu is revolving around men? Kaman mu mata we don't have better things to do. We don't have things to focus on. Okay, bari in muku bayani. Yanzu sai ku ga mata in zaunawa muka yi cikin taro ko kullum maganan maza, in ba maganan maza ba maganan gulman wasu. Ku zauna a dinga productive conversations, ana abubuwan da za su amfani rayuwanku ko ku samu kuɗi ko ku yi developing kanku ko ku koyi new skills. But maza dai gulma da sauransu. Yanzu sai ku ga mata don su burge mazajensu they are ready to sacrifice their health. Wasu ba ma health kaɗai ba, they are ready to sacrifice their imani dan just because of men. I don't even understand. Ina za ku je da wahalar ga? Bari in gaya muku, in yau kuka mutu, in yau kika mutu, duk bala'in da kika yi kan mijinki, duk cakwakiyar da kika shiga, duk abin da kika yi na haramun da na shirkan da kika yi kan mijinki, wallahi zai je ya auri wata. Ya gama da matsalan ki, ke kuma ki je can ki you go go there collect, you go go there ki sha mamaki. Za ki je cikin kabari kina shan mamaki, wanda kika yi kan shi yana nan yana chilling da wata, ya auri wata. Yanzu sai ka ga wai mace za ta zo ta ce wai mijinta mai ƙiba ya so, yana so ta yi ƙiba. When okay, ni abin da ka bani baƙin ciki, you know that you like a plumpy woman mai jiki. Why you go marry slim lady? How? Who sent you? Na by no be by force. Marry the person that you like. Okay, ka je ka auri a slim lady, sai ka zo ka frustrating rayuwanta da you kana son mai ƙiba. Akwai a lot of masu jiki, why you no marry that kind of woman? Sai ita kuma ta zo saboda rashin hankali tana ta neman maganin ƙiba, duk inda ta ji an ce ga maganin ƙiba she go go buy. Ko halaka ta zai yi, komi zai mata ba, ita dai ta dai ƙiba ta burge ka. Ko kuma ku ji wani ta ce ita mijinta yana son bayan ta ya girma da sauransu. And she go follow town dey look for maganin da zai sa bayan ta ya girma ko ta halin ƙaƙa. Babu ruwanta da abin da zai iya biyowa baya, ita dai kawai bayan ta ya ƙara girma ta burge mijinta, shi kenan matsalan ta ya kau. Akwai wanda za ta zo ta ce mijinta ya ce maman ɗinta sun yi ƙananu, yana son manya da shi and she women, you need to have sense o. Wallahi you need to be thinking straight. If not za ku kaɗa kanku a matsala. Yanzu kin je kin wannan shaye-shayen da ciye-ciyen, kin zo ciwo ya kama ki, you are bedridden, ba ki iya tsinana komi. Wallahi you go go marry another woman, leave you. And because of wa kika yi wannan abu? Because of him. So wasu mazan ba su suka kawai sun faɗi abinsu ne, kuka ji you want to frustrate your life, ku je ku yi abinsu, ku je ku nemo ma kanku wahala. Wasu kuma su suke tilasta matan su ta matsa ma rayuwansu. Kar ki yadda wani ya tilasta ki ya sa ki je ki yi abin da zai zo ya halaka miki lafiyanki ko ki je ki rasa imaninki. Wallahi ku raba kanku. And abin da ya fi komai yi mini baƙin ciki shine ka ga mace ta yi breastfeeding ta gama. Dole dole you breastfed. Ba zai yi maman ɗinki ya daidai da na wacce bata shayar da kowa ba. So haka kawai sai miji ya zo ya ta tormenting rayuwar matar shi because her maman ɗinta are not the way they used to be. Ita kuma sai ta bazama gari neman maganin da za ta sha maman ɗinta su dawo yadda suke da. To bari in gaya miki, ba za su dawo yadda suke ba. Maganan gaskiya kenan, ba wani ɓoye-ɓoye ba, ba wani kwana-kwana. Ba za su dawo yanda suke ba, ba su taɓa dawowa yanda suke ba. Nature ne, halitta ne, eh, kuma ba laifinki ba ne. And she doesn't have the right da zai tormenting rayuwanki saboda wannan. Number one dai na im baby, babyn shi ne da kika haifa ya mai da ke haka. And it's a natural thing. It's something mad to be proud of that. Okay, you fed someone, ah, amma saboda ƙarancin tunanin wasu mata sai su bazama komi sun ka samu za su je a ta ci musu kuɗi, a ta musu ƙarya, su ta yadda ana cinye musu kuɗi just saboda sai abin da za su burge shi wancan ogan da yake ta tormenting rayuwarsu. Wallahi bari in gaya muku. Think straight. Be doing things that will develop your life, things that da za ki benefiting da su, abubuwan da za su taimaka ma rayuwanki. In business ne, if you want to go into personal development, whatever it is that you want to do, do.
But kun ga abin da zai implicate lahiyanku, wallahi stay away from it. Abin da zai implicate imaninku. Haka jiya ne ko shekaran jiya a wasu social media on Instagram na ga wai wata ta yi posting, wai an yi posting wai maganin mallaka wai 2 million. 2 million, ki ba da 2 million a baki magani. Wani ɗan abu ne da wani zare da ke da kin gane shi kin san shirka ce, da kin gane shi kin san tsafi ne, wai maganin mallaka. Wata take cewa tsafin mallaka dai. And I agree with her 100%, tsafin mallaka, ina magani a ciki, tsafi ne. And wai saboda namiji ki je ki ba da kuɗi, kuɗinki ki basuwa. Ke ga ki ba da kuɗinki kuma ki yi trading imaninki ki anso wannan abu. To yanzu dai ma dai kafin mu je ko ina. Kin sai maganin mallaka, kin mallake mijinki, and so what? And then me za ki samu? Then you will not even enjoy your life oh. Okay, kin mallake shi, eh. Imaninki is gone. Kuɗinki is gone. Kawai mijinki ya zama kamar puppet. What have you achieved in life? What will you achieve in life by doing this? Hmm? You people should be thinking straight. Duk wasu haka akwai lokacin da na ga wata ta sa abun nan a status. Da wai tana sai da wani turare da in kika fesa shi, if your in-laws don't like you, in ka fesa shi da in za ki shiga gidan ki fesa, if you enter everybody will like you. A'a, I was like, what? Wai and ba komi ba ne, taimako ne, and people were buying. She irin kamar a sai abu a turo irin, me ake ce ma abun ganga? Review, review. A turo review ko kuma mutum ya siya a ɗan screenshotting ɗin da suke su sa a status. People were buying. I was like, okay. Now I was thinking, okay, to in ƙanshin turaren ya wuce za su zo su tsane ki ne yanda suke, ko kuma I don't even want, ko kuma da sun shaƙe shi it will have a lifetime effect on them. I don't even understand. And people were buying. Wai ai ba tsahi ba ne. Ah! Again, this same person ko wani dai, yeah, the same person posted that wani magani zobe that you put the ring, you do some, I can't remember exactly yanda dai aka yi bayani. Wani dai zobe ne da su abubuwa. Surkulle kawai. So that time I was like, I need to talk to this person. So I sent her a message that, why are you doing this? Kaza, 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 kaza. Eh, ai ba tsafi ba ne, menene, she knows what she's doing, kaza, kaza, kaza. That some malamai, I say, which malamai? How is a ring going to work all these things that you are saying? How? Ha. Ce okay, and you don't have sense ne. Ni dai yanzu after some days na daina ganin status ɗin, I think she blocked me. Ban ganin status ɗinta again. I think she blocked me. You people need to have sense. Don't let maza da matsalolin ku can su sa ku zo ku kai kanku wuta, ku tsiyace, because all your money will finish chasing all those things. Have things, better things to do with your lives. Men should not be the sole focus of, like, they should not be the center of your everything in this. Men are important. I'm not saying that men are not, men are important. Na gaya muku in the first place, they are our fathers. They are our brothers. They are our husbands. They are our children, sons. So men are important. Importance ɗinsu cannot be overemphasized. But ni dai, you should not implicate your health or your imani in trying to burge maza. That is just it. Don't do it. Duk inda aka je aka dawo, duk abin da ya faru, don't do these things. Do not implicate your health or your imani. Wai don't trade your health and imani just because you want to burge namiji. He will surprise you. Even if he will not surprise, let's assume he will not surprise you. It's not worth it. It's not worth it. Okay, yanzu kin zo kin yi rayuwanki ke gaba ɗaya, kin bi duk bokayen da a state ɗinku, duk bokayen da kin ka sani kan namiji. Eh, kin samu duk abin da kike so, Allah zai ƙyale ki. To kin zo kin mutu. Ta ina za ki fara? You are gone. Ba maganan wani istighfari, ba maganan repentance. You are dead. Maybe a hanyar zuwa wurin wani bokan ma kin mutu. Da wani how, wallahi kin samu matsala. Kin shiga bala'i if you die on that path. So, mu ma kanmu karatun ta natsu. Mu dawo daidai, mu yi setting ƙwaƙwalenmu.
Mu dawo daidai. Anything you're going to, just know that you are not sacrificing, you're not implicating your health, you're not implicating your imani. And all this kayan mallaka is a lie oh. Bari in gaya muku, if you want to do mallaka, be a good person. It's enough. Just being a good person is enough to do mallaka. In aka ce good person, you have a good character, good heart, you're obedient, you are not dirty, you're clean, you take care of your home, you can cook. Okay, let me put it this way. Be a good person and also know how to manage your home. Shikenan, you're done. You're done. You are done. Shikenan kin mallaki miji, kin gama. Baki kashe sisi ba. Baki je gurin kowa ba. Baki rasa imaninki ba, baki sa kanki a matsalar lafiya ba, baki kashe 'yan kuɗinki ba. Shikenan, kuma kin zo kin yi mallaka in a halal way, easy way at home, ba sai kin je ko ina ba. But you don't want that. You don't want that. You want easy passage that you be a very bad person, you be very bad at managing your home and taking care of your home, and you still on top of all of that want to mallake the miji. Like how? How? Wallahi Allah will judge you because haba, abin yayi yawa. A wicked person, bad person, no home management, nothing, nothing. On top of all that, you come mallake the miji. Kai, haba. Kin ga you lose your imani, you lose your money. Maybe an baki wani abu can da zai ma iya ƙila implicating health ɗinki, you lose your health all on top of mallaka when you can do it the easy way, like the halal and the healthy way and the financially better way, because you're not spending your money. You're just being a good person. You're just being a nice person. Gaskiya is high time. And I'm begging you, if you watch this video, please share this video to others. Refer others to come and watch it. Women need to see this. Women need to watch this. Allah ya sa mu dace.